Su ne malam ya ce muna wa shuruɗin tawbati, sharuɗan tuba. Na farko, annadamu ala ma fat, nadama, yin inda na sani akan abin da ya kubuce, abin da ya gabata nami na zunubi. Kayi ba daidai ba, ka sabi Allah ko manzon shi, to sai ka yi inda ka sani akan wannan abin da Allah da manzo ne suka hana kuma ka aikata. Ka ji sharaɗi na farko. A ranka, zuciyarka, ka ji inda ka sani, ka ji ka karaya. Sharaɗi na biyu, wan niyyatu Allah ya uda ila dhanbin, kuma mutum ya yi niyyar ba za ya sake koma ma wannan zunubi ba da ya tuba daga gare shi. Fi ma baqiya alaihi min umuri, a cikin abin da ya rage mishi na shekarun shi. Ka ji sharaɗi na biyu. Ka ji ma kanka yanzu wanga zunubi da ka tuba daga gare, to ka ji ba za ka sake aikata shi ba har ran da ka koma wurin Allah. Haka ake so, sharuɗan tuba, ingancin tuba ke. Tun da ka tuba daga kaza, to shi kan a ranka ba ka sake komawa mai sai ranar da kuma ka rasu ka koma wurin Allah. Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umrihi ko. Sai sharadi na nawa? Na uku, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, kuma mutum ya bar sabo a lokacinta, ma'ana a lokacin da mutum yake sabo. Sadda abu kaza bai da kyau, kana jin bai da kyau, kana nan kana sabon, to sai ka bari. Kaka ce a nan da wata 3, 6, in shekara kaza ta dawo, akwai dan wani abu da kaza da kaza, in an kai su aka kare zaka tuba. Ba a yi. In kai wannan, kaga tuba ta kare, an samu matsala. Shine wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, mutum ya bar sako a lokacinta, ma'ana a lokacin da mutum yake sako. Sai malam ya ce in kana mutalabbisan biha, in har mutum ya kasance mai cakuduwa da wannan sako, ma'ana mai aikata wannan sako. Kana cikin aikata sako sai ka ji Allah da Annabi sun hana, ko ka tuno a kai abin ga haramun ne fa, kakka ce sai ka kare ka tuba, sai ka tuba. Kakka ce to ku yanzu kun ka ce sai ka ɗan ɗana sannan zuwa gaba ka tuba. A'a, yanzu ka ji, to yanzu za ka bari. Kun gane abin? To wayannan su ne sharuɗan tuba guda uku tsakanin bawa da ubangijin shi. Zunubin da yake tsakaninka ne da Allah, Allah ɗaya ka saba, babu hakkin kowa ciki. Ƙari na huɗu shine al-ikhlas. A samu me? Abin nan, ikhlasi, a samu tsarkakakken niyya gami ga abin da kake yi, ga wannan tuba ɗin da zaka yi. Sai an samu ikhlasi sannan abin ya ko da ga niyya amma ba ikhlasi, kayi niyyar tuba, misa zaka tuba, an kai ma ko ina al'amura, ka buga dama, ka buga hagu, ka buga gabas, yamma, abu ya kiya, sai ka ce to bari dai ka bari. A bai ba, saboda yanzu ba da Allah ka bari sa'a mutum bai samu kusa ake a kyautata niyya da wannan abin nan tuba da mutum zai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Idan akwai haƙƙin wani a ciki, shi ya ƙari na biyar. In an taɓa haƙƙin wani, to a maida mai haƙƙi haƙƙin shi. In ya zan zunubi kenan, ba tsakanin bawa ba ne da ubangijin shi, wannan ya haɗa kuma haƙƙin wasu bayi, to sai mutum ya nemi ya biya mai haƙƙi haƙƙin shi, ko kuma ka nemi mai haƙƙi ya yafe in babu abin, nemi mai haƙƙi ya yafe maka haƙƙin shi. Idan wannan ya samu, shi kenan abin nema ya samu, tuba ta yi. Idan mutum bai yi wannan ba, ko da mutum ya tuba tsakanin shi da Allah, Allah zai yafe haƙƙin shi, amma bai yafe haƙƙin wani. Ba ka an ka je kiyama sai an biya. Can ko inda za a biya, aikin ƙwarai na aka ɗiba, wanda ka wahala kana yi, an ka karɓa karɓaɓɓe, shi aka ɗiba ba mai haƙƙi. Saboda ba kuɗi, ba abin kuɗi, sai dai ayyukan ƙwarai ko zunubi. In ayyukan ƙwarai na mutum sun ƙare, to sai a ɗauko a ɗebo zunubin wanda mutum ya zalunta caki ne, sai a zuba mutum, a ƙara mutum cikin abin nan ma'aunin shi na miyagun ayyuka. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To wa'annan ke a su ne sauran waɗanda malam.